Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallonmu da sauranmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan cewa baya ɓoyon cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ke ƙoƙarin tahowa a tattauna tun ma dai ba abin da ya shahi arewacin Najeriya ba, kuma muka yi ƙoƙari mu yi magana akan abubuwan da ake ciki. Ba sai na faɗi ba, kowa san yau babu wata magana ba abin da ake tattauna kuma wanda ya kasance abinci wanda aka ci a cikin lokaci wanda ya yi irin wannan matsala ta cutar coronavirus, ko kuma a ce COVID-19. Masha Allah. To, satin da ya gabata mun tattauna, ko kuma za mu ce mun fara tattauna akan wannan matsala, wannan cuta ta coronavirus, inda muka kirawo wani ƙwararren likita ya yi muna, mun ka tattauna da shi kuma ya muna bayani akan ma'anarta da sauransu. To, ganin muhimmancin wannan matsala da kuma a ganin cewa komi aka yi wannan lokaci domin faɗakar da mutane da kuma yin duk wani abu ya dace domin kawo sauƙin wannan matsala, ina ganin bisa hanya yake. Shi yasa yau muka ga dacewa mu kirawo wani ƙwararre. Sannan wannan ba ma ƙwararre ba ne, a'a, kuma wato za a ce abin da aka ce da Turanci kamar administrator ne. Shi dai ƙwararre ne, sannan kuma mai mulki ne wanda ya kasance hakkin kula ko kuma aibatar ayyin wasu abubuwa domin kare ko kuma ganin cewa wannan matsala ta ragu ko ta kau, kuma tana bisa gare shi a jihar Sokoto. Yau muna tare da bakuncin kwamishina na lahiya na jihar Sokoto, kuma wanda ya zamanto shi ma kamar na ce likita ne. Muna tare da bakuncin Dr. Ali Inname. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Masu kallon mu, barka da wannan lokaci.
Masha Allah. Kamar wanda ce, dokta, satin da ya gabata mun yi tattauna tare da wani likita shi ma, inda muka tattauna akan ma'anar shi wannan matsala da yadda take kawo mutane da dai sauran al'amura. Ga kila wanda shi bai ga wancan shiri ba, kila ma yau ne ya fara ganin wannan shirarwa namu akan wannan matsala, akan wannan cuta ta coronavirus. Menene wannan cuta?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan cutar da wadda aka fi sani da coronavirus, ko kuma sunan da aka laƙa mata COVID-19. Ita dai COVID-19 ana nufin coronavirus disease na shekara 2019. Shi yasa aka takaita sunan, sai aka sa mai COVID-19.
COVID-19.
Amma shi wannan coronavirus ɗin watan dangi ne na wasu ƙwayoyin halitta wanda aka sani da viruses. To, sunansu su ma corona. To, corona ɗin suna da yawa, suna kala-kala ne da yawa. Sai kasance shi wannan COVID-19 sabuwa ƙwayar halitta ce cikin wannan dangin na corona ɗin. Akwai makamantansu wanda aka yi allobarsu a shekara 2013 wanda aka fi sani da SARS. SARS shi ma wani dangin corona ɗin ne.
Wato 'yan uwan juna ne.
Duk 'yan uwan juna ne. Sannan akwai wanda kuma an ka yi shi wannan SARS ɗin, an fi samun shi a Asia, watan can ƙasashen
Asha. Asiya.
Asia. Sannan kuma akwai wani wanda aka ya ɓulla a nan Middle East, watan Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta Tsakiya.
Shi kuma ana kira ne MERS.
Sannan kuma coronavirus in duk da waɗannan mura da ake yi wani bin su ma suna haddasa ta. Akwai wani kalan coronavirus da ke haddasa shi. So ita wannan sabon ƙwayar cuta ne wanda aka gano a shekarar 2019 a wani garin Wuhan a ƙasar Sin.
Eh, China.
To daman su waɗannan ƙwayoyin cuta na corona ɗin akwai su, suna tare da mu. Sannan ana kan same su wasu suna addabar dabbobi. So wannan shi sabon coronavirus ɗin sabo ne, ba a taɓa sanin yana nan ba ko kuma akwai shi. So shi yasa aka laƙa mai wannan sunan COVID-19. To sai aka samo shi a wannan garin na Wuhan. Kuma ana tuhumar cewa an wannan ƙwayar cutar ta taso ne daga dabbobi Zuwa ga mutane.
Zuwa ga mutane.
Ta taso ga dabbobi zuwa ga mutane, musamman dabbobi kamar abun nan jemage da kare ko wani abu, don saboda su mutanen Sin kusan komi ci suke yi. Kowane irin nama suna
Sun yi mana jaye-jaye a ce.
To lallai shi ne.
To masha Allah. To duk da haka dai ta hito ga dabbobi irin su kamar yadda ka faɗi, jemage da karne da sauran wasu abubuwa. To amma yanzu ga mu take taɓi mutane. Sai ya aka yi?
Eh, to dama akan samu wasu ƙwayoyin cuta masu tasowa daga dabbobi su addabi mutane. Kuma daga nan sai kasance kuma suna tashi daga mutum zuwa mutum.
Zuwa wani mutum.
Dan akwai waɗanda kawai sukan taso daga dabba zuwa mutum. Amma wani mutum ba zai ɗauka shi daga wani mutum ba. Sai dai a sake ɗaukar shi daga dabba. Amma a wannan yanayin sai kasance ya yaɗu daga mutum zuwa mutum. So kuma ita wannan ƙwayar cutar sai kasance ta zo da wani abun ban tsoro na yanayin yadda take yaɗuwa. Yaɗuwar ta takan faru ne a cikin iska ko tari ko atishawa. Wannan ruwan da mutum kai atishawa tare da shi ko ya tari, to shine idan ya faɗi ko kuma kana kusa da mutum ya yi sai ya watsu a fuskarka. To zai ƙwayar cutar takan shiga ta hannun baki, hanci da ido.
Subhanallah.
Ta waɗannan hanyoyin ne za su take shiga. Don haka ko da kuma mutum ya yi kamar atishawa ko ya tari ya rufe baki ne ko gaisa da shi, so in ka ɗauka kuma ka taɓa hancinka ko ka taɓi bakinka, to yana iya ka ɗauki wannan cutar ta coronavirus.
To wai me yasa ana ciro wuta da yawa a cikin duniya? Mutuwa dai ana yinta kuma kullum sai an yi ta. Amma menene ga wannan yasa gaba ɗaya duniya ta rikice da Turawa da Afirka misali baƙar fata da kowane irin da jinsi da kowace ƙasa gaba ɗaya an kiɗime an rikice kuma an bar komi akan wannan abin?
Eh, to abubuwa guda uku ne. Na farko, ita wannan yanayin yadda take watsuwa. Ita saboda ta wannan fannin tarin da kuma atishawa sai shiga cikin iska. In kana kusa da mutum in ya yi tarin nan kana iya ɗauka. Sannan in ya watsu a kan tebur ko wani wuri, shi ma mutum na iya in ka taɓa kana iya ɗauka. Saurin yaɗuwa. Saurin yaɗuwa take don saboda mutum guda yana iya sa mutum uku su kamu da ita.
Nan take.
Nan take. Sannan uku su sa wasu uku. Kowane ya sa uku.
Ya samu nashi uku.
Kaga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutane da yawa sun.
Gaskiya.
Kamar misali ita mura ga al'ada, idan mutum yana mura ka zauna kusa gare shi wani bin ka kan ɗauka. Amma yana faruwa ne mutum ɗaya Ya sa mutum ɗaya.
Ya samu wani ɗaya.
So amma ita wannan yaɗuwa take yi da sauri take yaɗuwa. So cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ta iya kama dubban mutane. To shine ya sa dalili na farko da mutane an ka damu. Dalili na biyu shine ba ta da rigakafi.
Ba a san shi ba.
Ba a san shi ba. Ba a san riga don sabon ƙwayar cuta ce. Na uku kuma shine babu wani sanannen magani wanda za a yi amfani da shi a ce a warkar. Duk da cewa kusan kashi 60 cikin 100 wanda za su kamu da ita sukan iya warkewa.
Ba tare da sun sha wani magani ba.
Oh, kashi 60 bisa 100 na iya warkewa ba tare da sun sha wani magani.
Ba tare da sun sha wani.
To ashe akwai mutane da yawa suna nan da ita su warke ba ko sani Ta.
ba. A sani ba. Sannan kalilan ne kamar kashi 20 ko fiye da haka nan wanda su ne in suka kamu da ita za su shiga cikin wani matsanancin hali.
Sai sun zo asibiti.
A'a, ba wai sai sun zo Su waɗannan za su shiga matsanancin halin, dole sai sun je asibiti, kuma ko asibitin sai an musu kulawa ta musamman.
Ba dole na sai su asibitin da ba. Ta musamman ta.
Cikin wancan kashi 60 akwai kusan kashi 20 zuwa 30 su wanda ma yawo kawai za su yi kamar ba su kamu ba.
Ta.
Ba su zama ganin wani abu.
Ta.
Wasu ne ciki ɗan kaɗan wanda za su buƙaci su zo asibiti ko su ɗan sha magani su abu. Sannan kaɗan ne kuma ciki wanda za su ƙara zama asibiti, inda za a kai su irin wurin kula na musamman wanda ake kira intensive care unit, watan wuri da ake kula inda ma za a sa mutum abun numfashi da wasu abubuwa dai na kula na musamman.
Kamar dai wanda mun ji an ce shugaban ƙasar Birtaniya.
Birtaniya ba.
An kai shi.
An kai shi ICU, wannan sashin kula, intensive kula, intensive care unit, wato sashin kula na musamman wanda ake kai marasa lafiya wanda in sun abun ya yi nisa. Sannan kuma har yanzu, har wa yau, cikin waɗanda suka kamu da rashin lafiya kusan ƙasa da kashi 5 suke rasuwa.
Ta. Kashi 5 bisa 100.
Eh, bisa ɗari.
Cikin 100.
Bai ma kai kashi 5 ba, tsakanin kashi 2 zuwa 3 su ne suke rasa rayukansu. Sai dai kamar yadda na ce ma, irin saurin yaɗuwa da rashin lafiya ke yi, don haka nan take dubban mutane za su iya kamuwa da ita. Yadda asibitocin da ake akwai a kowane gari, in yanzu misali an ce mutum yanzu nan muna nan garin Sokoto, a ce mutum 50,000 sun kamu da ita, to kaga babu wuraren da za a je a kula da su.
Akwai aiki.
So duk shi yasa duniya duk ta kiɗime.
Shi yasa gaba ɗaya aka ruɗe, aka rikice.
Aka ruɗe. Saboda kuma bugu da ƙari, ko da an je asibitin, sai dai a ci gaba da kulawa da su marasa lafiya yau, amma ba tare da sanin an san maganin da kai tsaye za a bayar.
Mina na kai tsaye za a sa, gaskiya ne.
Wanda za a bayar. Kaga ko malaria ai ana yi, kuma miliyoyin mutane ga yini suka kamu da malaria, amma wasu za su je kawai a rubuta musu su magani, su je kemis su sai su zauna gida su sha.
Wasu ko kaga sai sun shiga abin
Wasu To kaji dalilin da ya sa an ka duk duniya ta damu abin nan. Dan yanzu a bisa ga hasashe, a bayanin da ke zuwa yanzu, kusan mutum miliyan 1 da fiye da miliyan 1.5 A duniya sun kamu da ita.
A duniya.
Kuma wanda ke kan gaba da wannan su ne ƙasar Amurka, da kusan mutum 500,000 da wani abu sun kamu da ita.
To Wai me ke faruwa? Ƙasashen ga na Turawa misali, sun yi mu misali a ce kula, sun yi mu sani, sun yi mu sanin magani da sauransu, amma kuma abin kamar ya yi matsala can.
Eh, saboda matsala ita wannan cutar cuta ce wadda take yaɗuwa a kan wasu wata abubuwan da za su taimaka mata ta yaɗu. Kusan abu guda biyu ne. Shine hulɗa, yawo, kuma da taro. Su ne ke taimaka ma wannan cutar ta yaɗu da gaggawa. Idan ka duba, in ka dubi gaba ɗaya ƙasashen Afirka, ka dubi kuma ƙasashen yammacin Turai da sauransu, to za ka ga cewa su sun fi mu yawo. Sun fi mu yawo. Kuma don suna akwai sauƙin abubuwa gare su na yawo. Mutumin Amurka yana iya tashi ya tai China, ya tai ina, duk sauƙi, kuma ya da ko ya je hutu ko ya je wani abu ko ya je wasu wurare kai tsaye. Mu kuma nan, duk da cewa akwai mutane, amma ba su kai yawan mutanen da ke yawo ba. So lokacin da wannan rashin lafiyar ta fito a ƙasar Sin, sai ya kasance su ƙasashen nan na Italiya da Faransa da Ingila da Amurka ba su ɗauki abun da muhimmanci ba. Kuma a hali mutanensu da yawa suna ƙasashe daban-daban.
Suna ko'ina, gaskiya.
Suna ko ina watse. So shi yasa an ka musu riski. Ko da sun ka an karo cewa a bar shigowa Mutanen su sun dawo da rashin lafiya kuma sun ta yawo sun yaɗa ta.
Mutanen sun dawo. Kila sun dawo da ita. Gaskiya ne.
Ka ji dalilin yasa dan ka ko nan Najeriya, ai shi wannan ɗan Italiya in shi ya fara Gare mu.
Shi an muharinta gare mu nan. Eh, gaskiya.
To inda bai zo ba, da babu ta, ko kuma da ya zo da an dakatar da shigowa ko hice, to za a takaita ta, ba za ta cimma abin da take yi ba. Don yanzu su ƙasar Sin, ko da suka samu wannan rashin lafiyar, sai suka rufe gaba ɗaya, ba a shiga ba a fita. Musamman shi wannan garin da aka samu wannan rashin lafiya, Wuhan ɗin, sai da suka yi wata 3 ko cikin garin ba a yawo, kowa yana zaune gida ne, domin ita wannan cutar ta hi yaɗuwa inda ake taro ko kuma ake yawo.
Wuhan.
Da haka sun sabon cuta ce, ba ko ina akwai ta ba, sai wani dai ya ɗauke ta daga wani wuri ya kai ta wani wuri. To in ya shiga cikin al'umma yan kaɗan ko mutum 10, wannan 10 sai su kai tsaye cikin kwana ɗaya ko biyu za su iya raba mutum 300.
To bari mu dawo nan Najeriya. Muna ganin ƙasashe ko kuma wasu jihohi suna ta ɗaukar matakai domin ganin cewa sun daƙile wannan matsala. Mu taho, Honorable Commissioner, a jihar ka ta Sokoto. Waɗanne matakai kuka ɗauka domin ganin kun daƙile wannan matsala?
To alhamdulillah, a jihar Sokoto na farko mun ɗauki matakin ganin cewa ba a shigo mana da wannan cutar ba a nan Sokoto. Domin mun duba ai nazarin alƙaluman da ke nan, an ga cewa ita wannan rashin lafiyar ba mu da ita nan Sokoto. Har bisa ga yanzu da nake magana, ba mu yi, babu wani wanda aka ce gashi ya kamu da wannan rashin lafiyar. To saboda sanadiyar hakan.
Shin Honorable, shin babu ta koko dai ba ku bincika ba?
A'a, babu ta. Babu ta. Dalili kuma shine mun yi gwaji, kusan gwaji akan mutum 18 wanda muka ɗauki abin ga jini ne domin mai gwaji, kuma muka tura a Abuja, don saboda a nan Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ko nan kusa babu inda aka awo na wannan cutar sai can Abuja. So in muka ɗauka muka tura, mun ɗauki mutum kusan 18 wanda mun tura, kuma result ɗinsu ya fito ko kuma sakamakon gwajin na ya fito, ba su da wannan rashin lafiya.
Mutum 18.
18.
Honorable, jihar da adda mutum wajen miliyan 3, an ɗauki mutum 18, ana iya cewa lalle an bincika?
Ai abin da nake son ka fahimta shine cewa ai duk Najeriya misali ba mutum kusan miliyan fiye da miliyan 100 aka magana ba.
Miliyan ɗari biyu, eh.
To har yanzu ai ta wannan cutar abun da mutane suka kamu da ita a yanzu ga halin da muke magana, mutum 323
Cikin miliyan 200.
Suka kamu da wannan cutar. Kusan fiye da rabin mutum 300 ɗin nan suna jihar Legas.
Eh, haka ne.
Fiye da rabin wannan mutum uku 300 ɗin. Sai kuma sauran mutane suna Abuja, sannan akwai ɗaiɗaiku sauran jihohi waɗanda suka watsu.
To yanzu dai babu jihar Sokoto. To wani shirye-shirye an nan ku kuke yi? Allah shi kare.
Na'am.
Idan aka samu matsaloli, tun da abubuwa na ana iya ce mishi bala'i na wanda ba a san inda zai faɗa ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shirye-shirye kuka yi?
Eh, shi yasa ni ce ma tun farko, mu a nan jihar Sokoto mun duba mun ga cewa wannan barazanar, ko da Allah ya sa za mu samu wannan rashin lafiyar, to wani ne zai zo mana da ita.
Eh, ta tunda babu ta nan.
Babu ta nan. To bisa ga haka nan ne sai an mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya ba da dokar hana shiga ko hita daga jihar Sokoto. Sai dai ga mutanen da suke ɗauke da wasu muhimman abubuwa kamar abinci, mai fetur, magani da kayan asibiti da sauransu.
Ko magani.
To su kuma ko su ma in za su shigo, to sai an auna su.
Su kansu.
Su kansu.
Waɗanda sun ka da abin.
Wanda suka zo da abin, sai a auna su, in hawan abin nan, zafin jikinsu ba an ga daidai yake, sai su wuce. To bisa ga wannan tsarin muna da kusan wurare na checkpoint guda 11 a faɗin jihar nan. A hanyar Gusau akwai nan Bimasa, sannan akwai kuma nan Gandi, da akwai hanyar da za ka iya biyowa ta Bakura. Can Isa akwai, Sabon Birni akwai, akwai boda kuma akwai nan garin Isa, garin Sabon Birni. Sannan idan ka zo nan Muna da nan Alasan, muna da na a Kajiji, muna da a Sanyinna. Nan gehen shigowa daga gefen Kebbi Eh.
Kebbi kenan.
Sannan in aka zo nan akwai Illela, akwai Gada, akwai kuma nan wajajen Silame. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda za a tabbatar da cewa duk wanda ya shigo, wanda ya kamata ya shigo bisa ga waɗannan doka ta ɗauke musu, to sai an auna shi. Wannan checkpoint ɗin yana akwai mutane wanda suke kula da shi. Akwai jami'an tsaro, akwai soja, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, duka jami'an tsaro. Sannan akwai ma'aikatan lahiya waɗanda suke auna wanda an tantance cewa su shigo. Wuri 11 muke da a wannan wurin. Kuma a wannan wuraren mun ta samun rahotannin wasu waɗanda muka samu suna da zafin jiki, kuma su ma sai mu duba mu gani. Wanda ya kamata a ɗauki jinin su sai a ɗauka, wanda bai kamata ba sai a bar su kuma su wuce. Wannan shine mataki na ɗaya, kuma shi adda muhimmanci ga wannan tsarin namu na ganin cewa wannan rashin lafiyar bata shigo nan Sokoto ba. Domin in ka duba Katsina, wanda shekaran jiya suka fara samun wanda ya zo da ita, wani ne ɗan Daura wanda ya zo daga Lagos. Ko da ya shigo da wannan rashin lafiya kwana biyu uku sai an same shi da ita. Shi ma haka wanda an samu Kano, shi ma ya zo ya fito daga Lagos ya zo Abuja, sannan ya shigo Kano. Haka ma Naija, haka ma sauran wasu jihohi. So shine ya sa muhimmin abu gare mu shine ganin cewa mun tare waɗannan hanyoyi domin mu tabbatar da cewa ba wanda ya shigo da ita. Abu na biyu shine kuma matakan da aka ɗauka na wayar da kan al'umma, na ganin cewa mutane sun san menene wannan cutar, yadda take yaɗuwa, da kuma bayanai da suka jibanci ita wannan rashin lafiya, da kuma wayar da kansu akan matakan nan da aka ɗauka. Don saboda matakan na an ce yau baka fita, irin akwai jinsin masu aiki wanda ta shahi ko kuma wannan dokar ta shahe su, musamman irin direbobi da sauran wasu masu fatauci da sauransu. Don haka dole sai an ta bayanin muhimmancin abin da ya sa aka ɗau wannan matakin domin mutane su gane.
Gaskiya.
Ba tsaurara ne aka yi ba akan abin nan, saboda kariyar rayuwarsu ne.
Masha Allah.
Na mataki na uku kuma shine tanadi na ko akan yi a tanadi wurin da za a aji wanda an Allah ya sa an samu wanda marasa lafiyar nan. So da haka mun tanadi wuri a nan asibitin Amanawa, wanda ɗakuna ne wanda za a aje waɗanda ake ganin suna da tuhumar wannan rashin lafiya, ɗaki guda, don dole sai ka keɓe su. In kana tuhumar mutum bai da yana da ita, to sai ka keɓe shi, a ɗauki jini ne a je a auna. To in an ka auna shi aka ga yana da rashin lafiyar nan, to akwai inda za a aje shi. In akwai su da yawa, za a yi aje su wuri guda. Amma ka a sa shi cikin wannan
inda aka keɓe shi.
Inda ake sai an keɓe shi, dan in bai da ita, kaga in an ka sa shi tare da waɗanda suke da ita, sai a same So mun tanadi wannan wurin a nan asibitin Amana, kuma mai girma gwamna ya ba da umarni, an ba da abin ga isasshen kuɗi, an tanadi wurin, an gyara shi, kuma an sa mai kayan aiki.
shi ma an same yana ya sabunta. Masha Allah.
Haka ma akwai wasu abokan aikinmu wanda aka kira da aka fi sani Medecins Sans Frontières ko kuma Doctors Without Borders. Su ma sun taimaka, sun tanadi, sun ce mu ba su wuri, za su tanadar muna wani wuri ko da akan yi. Don saboda Ana dubin irin yadda wannan rashin lafiyar ta watsu a sauran wurare, ana samun dubban dubatan mutane.
Ba fata aka yi ba.
Don haka sai dole sai an yi wannan tanadin. To don haka duk an yi wannan tanadin, kuma mun tanadi ƙwararrun likitoci da ma'aikatan jinya waɗanda ko da aka yi su za su kula da waɗannan marasa lafiya. Mun zaƙulo su ga nan asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da kuma na asibitocinmu, ta asibitin Amana da kuma asibitin Daji. Duka mun haɗa mutane, kwamiti wanda suka zauna suka tsara ko da aka yi suna nan ko ta kwana.
Masha Allah. Suna nan suna
suna jira.
Amma kada Allah ya kawo.
Kada Allah ya kawo ne.
Gaskiya.
Sannan kuma bugu da ƙari wurin gwaji, ita gwamnatin tarayya ta ayyana cewa za ta buɗe wata Cibiyar gwaji a nan jihar Sokoto wadda za ta taimaka ma Zamfara da Kebbi da kuma ita jihar Sokoto. Muna dakon isowarsu domin su buɗe muna wannan cibiyar gwaji, domin zai kawo mana sauƙi, ba sai mun tura har Abuja.
a Abuja ko
In muka tura Abuja, yakan yi kwana 2 ko kwana 3 kafin mu samu sakamakon.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a ƙarshe kuma mun samu taimako daga mutane daban-daban wanda suka ƙara taimaka ma gwamnati akan gudanar da wannan ayyuka na wannan tunkara wannan annoba ta COVID-19.
Masha
Akwai al misali, muna da kamfanin siminti na nan Sokoto wanda aka fi sani da BUA, su ma sun ba mu taimako.
Masha Allah.
Akwai bankin UBA da bankin Access, duk sun ba da taimako Daban-daban.
Masha Allah.
Sannan akwai ƙungiyoyi daban-daban, akwai ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya, akwai ƙungiyoyin jinya, akwai ƙungiyoyin likitoci, dukansu waɗannan ƙungiyoyin sun ba da nasu taimako na gudanar da wannan aikin da muke ciki ne.
To masha Allah, Dokta, ga alamu dai kun yi shirye-shirye ko kuma shirye-shiryen ku sun yi nisa. Amma dai kamar da sarkin musulmi ya ce ma 'yan kashin gobara, kada Allah ya kawo.
Ya kawo ranar ku.
To saboda ƙarar lokaci, ban sani ba kana da wani kira ga 'yan arewa bisa ga wannan matsalar da
To kira na shine ina kira ga mutanenmu da su mai da hankali ga wannan cutar da gaskiya ce. Sannan kuma muna roƙon al'umma, musamman waɗanda sun kai tafiye-tafiye. Don mu na arewa, duk waɗannan bayanan da muka samu na mutanen da suka kamu da wannan rashin lafiyan sun yi tahiya. Wasunsu ma suna jin suna da alamun wannan rashin lafiya, amma sai su dawo gida.
Kuma ba su faɗi ba.
Kuma ba su faɗi ba.
Ko kuma ba su kai kansu ga hukuma ba.
Ba su kai kansu ga hukuma ba. Kuma sun san sun fito daga wani wuri inda adda idan ita wannan cutar ba a in baka tai ko ina Ba ta ƙirƙira.
ba ta ƙirƙirwa nan. Sai dai a ɗauko ta da wani wuri a kawo ta.
Sai dai a ɗauko ta. To yana da muhimmanci tunda mun kai wannan munzalin na an yi wayar da kan mutane yadda za su kare kansu da sauransu. Dukan kuma al'umma, alhamdulillah, al'ummar jihar Sokoto sun karɓi wannan kira. To yanzu abin da ya rage gare mu da irin abubuwan da muke gani shine cewa to mutanenmu su ƙara tashi tsaye, kuma wasu waɗanda suke jin suna da alamun rashin lafiyar da sun fito daga wani wuri, to da Allah su tsaya can.
To masha Allah, masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuka gani yau dai mun tattauna ne da Dr. Ali Inname, wanda kuma shine kwamishina na lahiya kuma shugaban wato kwamitin da aka kafa a jihar Sokoto domin daƙile wannan matsala ta ciwon coronavirus. Dokta, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma saboda lalurar coronavirus sai mu ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. To yau da nan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda ni Altine Masakwace ko ke ƙoƙarin kawo muku. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service, kamar da kuka sani, shi ke ɗaukar nauyin kawowa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar.